Wanda ana ba mu labarin tarihin musulunci a wurin nan ya kai sama da shekara nawa, malam?
Sama da shekara 100.
Shekara 100 zangon Hausawa da aka fashi a nan. Iyayenmu Hausawa sun taho daga Katsina, Zamfara, Sokoto, Nijar, sun kawo musulunci wurin nan. Yanzu wannan wata coci ne babba, an ce ita kanta ta kai kusan shekara 100 da ginawa. Shekara 120 wannan coci ɗin, 120. Ku duba yadda aka kula da ita. Yanzu mu muna da wani masallaci da muke kulawa da shi haka, wannan ƙalubale ne gare mu. Amma ga malam liman nan, ka mana bayani a wannan wurin da muka zo, mai ina ne nan?
Sannan kuma ita Ta ainihin wannan filin da muke muna gaban gidan da ake bautan maciji wanda ake kira Dangbehwe, ma'ana wurin bautan macizai. Sannan ga wani babban coci nan da ke kallon wurin bautan macizai, shi ma coci ne da yake an gina shi tun zamanin da nasaru ke shigowa suke kama bayi suke wucewa da su ƙasashensu. To su nasarun su suka gina wannan coci. Wannan cocin takdir da ya haura shekara 120 zuwa 25, dan tun farkon hawan yayi wani suka yi anniversary na shekara 105. Kaga yanzu a taƙaice muna da ya kai wajen shekara 120 ko 25. To bayan haka wannan gidan bautan macizan ma shi ya ma fi haka jima, dan ainihin su suka ba ma nasarun inda wannan filin da suka gina cocin. Amma insha Allah za mu shiga daga ciki, akwai jagorori da za su saba mu cikakken tarihi na wannan gidan bautan macizan insha Allah.
Yanzu yan uwana, idan kuna tare da mu a kullum, irin wannan bayanai muna yin su ne ba don kuma saboda yan uwa su daɗa fahimtar ni'imar musulunci da kuma irin ƙoƙarin da iyayenmu da kakanninmu suka yi a da. Su ba tarin ilimi ne suka tara ba, ina so mutane su gane, ba tarin ilimi suka tara ba, amma kishin addinin. Yanzu yawancinsu musulmin nan wannan gari na Wida a jihar Benin, a mutanen Katsina ne, mutanen Sokoto, mutanen Kano, mutanen Daura, mutanen Nijar, musulmi Maiduguri, suka tsallako suka taho da niyan kasuwanci ko mu'amaloli, amma suka riƙe musuluncinsu ba wai don su a matsayin manyan malamai ba. Yanzu wannan wurin shekaru sama da 120 da wani abu, wannan cocin nan ne wannan nasara, wato turawa, suke ɗebo bayi daga nan suke ɗora su a ruwa a tafi da su ƙasashen Turai. Don haka kuma suka zo mutanen garin addinin su bautan macizai, suka ba su wuri suka kafa. Yanzu za mu shiga wurin da za ga mutane suke bauta maciji, don musulmi su gane cewa muna cikin ni'imar Allah. Maciji, maciji, a bauta maciji. So yanzu za mu karasa insha Allah, malliman mu je gaba insha Allah.
Abun lura shine mai ya yake kira ga nan bautan macizai ake yi, nan kuma wai coci suna bautan Allah nasu. To ka gani abun ya zo kamar ta'arudu kenan. Nan ana batun Allah, nan kuma ana batun maciji ana bauta ma. Kun gan cewa wani ni'ima ne wanda mu musulunci Allah ya bamu, wanda yake za mu diga gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya taimake mu. Sai yanzu za mu dan karasa insha Allah ta'ala. Wannan gidan da za mu shiga shine okay. Wato nan wannan ƙayata shi da aka yi duk maciji ake bautawa, malam. Eh, masha Allah. Wato abin luran anan shine, yan uwana, mu gane ni'imar musulunci. Idan kai har Allah ya maka ni'ima, a ka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shari'ar musulunci, Qur'ani yana tare da kai, kana wasa da shi, mutum baya kula da sallah, baya kula da addini. To yau ga wasu nan su masifar da suka fada cikin su, maciji ma suke bautawa, maciji. Kuma a wannan gari na, wannan gari na Wida, nan ne ake gaya mana faɗin Allah ta'ala: "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf." Akwai mutanen da suke auren matan ubansu idan ya mutu. Duka mun gani, duk an gaya mana. Sannun ku. Oh, no Hausa. Hausa, English, no.
No, no Hausa, no Hausa kaza kaza.
Kadan kadan. To sannun ku, mun zo mu kalla. Yawa, masha Allah. Yanzu misali kaɗan daga cikin wannan, ga mu mun zo gurin waɗannan bayan Allah.
Mun zo mu kawo musu ziyara, za su yi mana bayani. Da Hausa za su yi bayani ne ko da me? Da English ne ko? To, waye zai bayani? Ok, to muna ji.
Alors, je vous souhaite la bienvenue.
Kai, wannan yaran.
Je vous souhaite la bienvenue.
Wai na mana marhaba da zuwa wanga wuri.
Mon nom, c'est Alex Damasor. Ici, vous êtes au temple de Python.
Sunan shi Alex, muna nan wurin bautan macizai.
Le temple de Python, c'est un temple qui existe depuis le 13e siècle.
Wanga wurin tana nan tun sama da kusan shekara 300.
Au départ, c'était une grande forêt. Ce sont nos ancêtres,
Da wani babban daji ne a nan ga.
nos aïeux qui ont cédé l'espace sur lequel se trouve la grande basilique en face de nous.
Kakanninsu su suka ba nasaru fili da suka gina cocinsu.
C'est la preuve que le vaudou est tolérant, accepte que d'autres religions cohabitent à côté d'elle.
Wannan shi ke nuna cewa su suna da tausayi, suna da haɗin kai ga sauran addinan, yasa suka iya su ba su fili har su gina cocinsu.
On parle d'une cohabitation pacifique des deux religions.
Wai wannan na nuna cewa duka ana tafiya tare ba tare da faɗa ba.
Dehors au parking, vous avez un baobab qui a plus de 600 ans.
Akwai wani itace can gaba wanda yake ta kai itacen kuka kenan, ta kai shekara 600.
C'est un arbre,
600.
Eh, ɗari shida.
c'est un arbre sacré. Et autour, vous avez des linges. C'est le symbole de sa sacralisation.
A da muka kare mun fita waje so mu duba a wurin itacen, akwai wasu abubuwa da ke nuna shi itacen ana iya a bauta mashi.
C'est la preuve que le vaudou est basé sur l'eau, l'air, le feu et la terre. C'est une spiritualité.
Wai wannan gunkin nasu, vodunsu wanda suke bauta ma, shi ke nuna cewa ana iya bauta mashi a sama, a cikin ruwa, kuma ya yi amfani da nono da sauransu.
Le python est vénéré parce que ça protégeait les récoltes du royaume.
Bari za mu Zai mana bayanin wannan.
Le python est vénéré parce que ça protégeait les récoltes du royaume et ça repoussait les attaques et les invasions des rois d'Abomey.
Wai abin da ya sa suke bauta ma macizan nan domin yana kare su ga duk wani farmaki da za a kawo musu daga waje.
To.
À côté là, vous avez un arbre sacré qui a plus de 400 ans.
Wai mun ga lequel l'arbre?
L'arbre que vous voyez là,
Sala wanga itacen da kuke gani, wai ta kai shekara 400.
Wannan?
Eh.
C'est l'iroko.
Shekara 400.
Mort ou vivant, ça reste sacré chez nous.
Wai ta mutu dai, amma duk da haka su wurin su abu ne da suke bautawa.
Wannan bauta masa ake yi.
Eh.
Nous ne formulons pas de vœux négatifs, c'est des vœux positifs.
To, bari in ɗan yi ɗan bani minti.
A nan A nan wai in za a roki wani abu, abu mai kyau ake roka, ba roka mugun abu a wurin su, a bakin su.
Il faut se déchausser, rester en contact avec la terre, toucher le tronc de l'arbre avec la main gauche.
Wai idan za a yi roko, idan su ɗin za su roki abun da suke so, she sun cire takalmi kuma su kusa da itacen su taɓa, sannan kuma su roki abun da suke so.
Simplement votre offrande.
Idan suka ƙare abun da kake da shi, she ka ba itaciyan.
To.
Une minute, il veut.
To jama'a, dan kada mu cika ku da labari da yawa, kamar da ake bayani yanzu na so mutane su gani tukunna mu gane. Ina so mu yi bayani ne akan ni'imar musulunci. Ni'imar musulunci, mun gode wa Allah da Allah ya sa muka zama musulmi na ƙwarai kuma ya ba mu addini mu bauta. Malam, ka koma can haka. Yawwa, a babban abin lura shine yanzu ku lura da wannan. Kun ga wannan gunki ne, malam. Yanzu kun ga wannan fa Allah ne, wani ne yake bauta masa. Yanzu wannan, kun ga wannan gunki ne, kun ga wannan shi ma kun gan shi nan gunki ne. Abun mamaki, wai bauta masa ake. Wannan shi ma gunki ne, shi ma bauta masa ake. Wannan bishiyar da shi ya mana bayani, wannan shi ma'aikaci ne a gidan, wai wannan bishiyar yanzu ta fi shekara 600, 400, shekara 400 wannan bishiyar ga ta nan. Amma abin mamaki, yanzu bauta mata ake yi, kuma suna zuwa su roƙe ta, duk abu na alheri wai suke roƙa a nan. Kun ga duk abin da Alƙur'ani ya yi bayani akan in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Abinda Allah tabaraka ta'ala yake ta bayani gashi ne yanzu kun ganshi, ashe har yanzu akwai shi. Yanzu gashi wannan mutumin shi yana cikin masu bautan wannan gashi a ƙasar Benin ne, a nan Kwatano Wida, muka zo muka same shi. Don haka abinda Ƙur'ani ya faɗa gaskiya ne. Musulmi, ku gode wa ni'imar musulunci. Kuma su fa suna alfahari ne da wannan abin.
Wannan abin da suke suna alfahari, kamar yadda na gaya muku a nan garin yanzu ake ba mu labari abin da Ƙur'ani yake ba da labari, kada ku auri matan iyayenku. A nan garin Malam Liman yake gaya mana har yanzu akwai wanda idan ubansa ya mutu yana auren matan baban shi, a yanzu ɗin akwai su. So muna fatan Allah ƙara mana son imani, Allah kuma ya sa su masu musulunta su gane addini. Gashi dai ba musulmi ba ne amma sun karɓe mu hannu biyu kuma suna ta mana bayani, mu ma kuma muna ta musu namu bayani. Yanzu za mu ƙarasa nan gaba inda za mu je mu tarar da wai macizai ne, ba ma wai ba zan ce muku, wannan gurin da kuka gani gidan bautan maciji kenan, macizai ake bauta a wannan wuri. To bari mu ji meye bayanin da zai yi. Malam bismillah sai ka.
Alors là, c'est la case la plus sacrée du temple.
Nan ga wai gida ne mukaddasa a wurinsu sosai.
À l'intérieur, nous avons l'autel de la divinité Python.
A ciki akwai inda shi ainihin gunkin abin ga macizan inda ake sa su.
C'est derrière l'autel est incarné l'esprit du Python royal.
A bayan wannan inda yake kwana nan ne ainihin shirkin yake.
Quand vous n'êtes pas adepte, vous ne rentrez pas à l'intérieur.
Wanda bai cikinsu bai iya shiga ciki.
Les adeptes peuvent y aller, mais pas avec les chaussures.
Wanda kuma ya zamana yana cikinsu idan zai shiga dole shi ya cire takalminsa.
La porte est ouverte aujourd'hui parce que c'est un jour du marché. Les jours du marché sont des jours favorables où nous pouvons rentrer à l'intérieur, demander tout ce que nous voulons à la divinité.
Wai an bar kofan buɗe domin yau ranan kasuwa ce, kuma ranan kasuwa idan ka roki abu a wurinsu Allahnsu na basu, shi gunkin nasu na basu, shi yasa aka buɗe shi.
Pas de choses négatives, sinon le malheur peut se retourner contre vous.
Wai dole idan suka zo za su roka, su roki abu mai kyau, idan suka roki mugu zai dawo a kansu.
Quand vous n'êtes pas adepte, vous pouvez rester en face pour prier la divinité, demander ce que vous voulez.
Wanda bai zamana yana cikinsu ba shi ya zauna waje, in yana so ya roki abun da zai roka kuma Allah nasu ya bashi.
En 92, on a restauré le bâtiment avec les piliers en béton, les poutres de ciment et la toiture. Sinon, elle date de 1717. C'est l'original qui est à l'intérieur.
1700 An gina wanga abun yanzu ya zama 1717, 1717.
17.
Eh, shi kenan.
Shekara 1000? To wannan ma wani abun bautan nasu ne da suke bauta. Kun ga dai daga gurin yake, kun gan shi da duhu da wasu kore da wasu abubuwa. Wai wannan abun yanzu ya kai kusan shekara dubu da nawa? 1700. Wai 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 wai.
Amma ginin an gina shi yanzu 92, ainihin shekara
Ta Allah ya sauwaƙe. To jama'a, ba abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah da Allah ya ba musulunci. Mun kullun abin da nake faɗa shine, yanzu kai da kawaye gari kana matsayin musulmi, kana sallah, kana da wani abin da ya fi ka gode wa Allah akan ni'ima wannan. Yanzu mutum wani ya waye gari wannan fa shine abin bautarsa, wannan shine abin bautar, wannan su ne asalin mushrikai din da ake bayani, masu bautan itatuwa, masu bautar gumaka, masu bautar dabbobi, masu bautar gini, masu bautar kaza da sauransu. Yanzu gashi wai yau kasuwa ne su a wajensu gurin a karban addu'a ne yau. Idan an zo an yi addu'a ana karba kenan. Wannan ba ma masu bautan macijin bane kenan, wannan wani abu ne daban kuma shi ma. To ba laifi. To sai ina kuma wannan, shi kuma wannan menene? Ga wata tukunya kuma ita ko ta mecece ba mu sani ba. Eh, malam yayi maka bayani sai ka fassara mana dan bana jin yaren nasu.
She ka koya.
To
Ça, c'est une jarre sacrée.
A sai dai nan musu wa'azi.
Une fois tous les 7 ans pour purifier les mauvais esprits du temple et de toute la ville.
On fait quoi?
C'est une jarre sacrée.
Oui.
On l'utilise une fois tous les 7 ans pour purifier le temple et la ville contre les mauvais esprits. Donc, on la retrouve à sa position normale.
Wai kuna gani?
Eh.
Yanda take kowane shekara 7 ake juya ta.
Wannan
So a zuba ruwa a cikinta don a tsarkake duka filin. Kowane shekara 7 in an gama an sake kife ta kenan, sai kuma bayan shekara 7.
Yanzu wannan ba wanda ya isa ya taba ta sai bayan shekara 7.
A'a. Sai bayan shekara 7.
Yanzu ruwa ne a cikinta?
A, ba she sun juya.
Sai sun juya.
She sun juya sannan a zuba ruwan, sai so a tsarkake filin.
On va jeter le reste de l'eau, c'est le processus, vous voyez. La jarre a plus de 200 ans déjà.
Wai muna gan ta kai shekara 200.
Wannan tukunya shekara 200?
Wannan tukunyan shekara 200. To idan aka yi amfani da ruwan aka tsarkake wurin, sauran ruwan ba amfani da shi sai dai a zubar da shi.
Les deux cases, c'est pour la purification.
Wannan
Ici, c'est pour la purification. Quand on fait des fautes, des erreurs, c'est là que vous allez vous confesser, vous allez vous purifier.
Wai mun gan wayannan ɗakuna biyun, idan kai laifi ko kai zunubi, a nan za ka je ka roki yafiyan zunubinka wurin allolin nasu.
Ça, c'est la Et là,
Yanzu nan alloli ne a ciki kenan, gumaka ne.
To, sun dai ɗaki, amma in ka je nan, nan za ka roki Allah ya gumakan su yafe maka.
To, ina zuwa, ina zuwa. To yanzu a nan ina so musulmi su gane cewa yanzu kun ga wannan ba musulmi ba ne, mashirkai ne, amma sun yadda cewa wai in sun yi laifi akwai inda za su je su nemi a yafe musu. To kaga mu bambancin mu da su, mu a wajen mu wurin Allah muke zuwa. Manzo Allah ya ce mana idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙa ka roƙi Allah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Amma a duba abun mamaki, waɗannan mutane wai in sun yi laifi, wannan ɗakin fa ka dube shi, ka gan shi wannan ɗakin, kun ga wannan ɗakin, wai shine mutum zai zo ya shiga ya je ya zauna ya ta tuba, ya tuba wa gunki wanda ba Allah ba, kuma yana tunanin a yafe masa. Don haka dai musulmi ku yi riko da addinin ku, ku gode wa Allah akan baiwar da Allah ya muku na musulunci, kuma ya ba ku manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in wannan yana nuna wani abu, wallahi yana nuna cewa wajibi ne malamai masu ilimi da Allah Ubangiji ya ainihin wato ba su ilimi su fito su yi da'awa gaskiya. Waɗannan yanzu mutanen nan ga sunan muna rayuwa a lokaci guda, zamani guda da su, amma yau abun mamaki gashi akwai masu bautar gumaka, muna raye a zamani guda da su. Gaskiya akwai buƙatar malamai a fita a yi da'awa, a karantar da mutane addini. Manzo Allah ya fa bar mana aiki fa, annabi ya bar mana aiki fa, akwai aiki a gaban mu wallahi. Zama wallahi bai kama mu ba. Masu kuɗi ya kamata ku taimaki da'awa, ku sponsorin ɗaliban ilimi su shiga birni da ƙauye a yada addini, a isar da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu waɗannan bayan Allah da muke tare su, ga dakta, ga malam nan, saboda san addini daga nan ya tashi wannan malami ya je Kano ya yi karatu, ya je Gadon Ƙaya, ya je gurin Bin Usman ya yi karatu, gashi ya zo yana isar da saƙon Allah, yana rayuwa a garin da yake ainihin wato subhanallah ana bautan itatuwa, ana bautan gumaka. Ga dokta ya yi karatu a jami'ar Madina, ya karatu a Kuwait, ya yi karatu a Riyadh, ya yi karatu, suna ta fafatawa malam, suna ta bugawa. Mu kuma nan muna kwance, muna nan mun miƙe kafa, sai dai abin da Allah ya yi. Wallahi ya kamata yan uwa ɗaliban ilimi a fita a yi da'awa, a karantar da mutane. Har yanzu akwai abin mamakin da za ku gan shi, shine yadda za a nuna mana ainihin wato macizai. Wannan itatuwa malam, menene, me bayani akan wannan itacen wannan shi kuma?
Il demande ça là, c'est pourquoi?
C'est les troncs de l'arbre qui ont plus de 400 ans.
Ah, wancan itatuwan da aka Nan shine.
Yankin itacen nan mai shekara 400. Wannan itacen shekararsa 400 gashi nan, shi ma bauta masa suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kare mu da karewarsa. Ya Allah mun gode maka. To wannan inda za mu shiga nan ina ne kenan?
Nan ga shine inda macizan suke.
To ga ɗakin macizai, ɗakin bautan maciji. Allah kiyaye mu.
Manger les rats, les petits poussins.
Ya ce so ɗaya a wata ana buɗe kofofin duka, ai so su fita su je su yi yawo, su ɗan ci abin da za su iya su ci, kuma da kansu suke dawowa, sai su dawo, eh.
Ils reviennent d'eux-mêmes ou les populations le ramènent aussi quand ils les retrouvent aussi.
Wai in ba su dawo ba, idan jama'a al'umma masu bauta musu suka gansu, da kansu sai su ɗauko su su dawo da su a nan.
Wato abin mamaki, Allah ne ana masa bauta, amma sai ya fita ya ci abinci. Inna lillahi. To ka gani kuma Allah, kaga Allah ne kuma ya bata a hanya a dawo da shi.
Wani zubin ya ɓata hanya,
Kaga shi da kansa yake faɗa fa mutumin, gashi nan suna bauta abin da a wata ana buɗe shi ya je ya ci abinci ya dawo, in ya bata bai dawo ba kuma masu masa bauta su dawo da shi. Wannan kadai ya ishe ku ku gane cewa Allah shi shi kadai shine ghaniyun, shine qul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba wanda ya kai Allah. Mun gode Allah da Allah ya ba mu musulunci, kuma Allah ya daɗa kare mana addinin mu. Yanzu za su iya buɗe mana mu gani ko kuwa ya ne ne?
Oui, on vous écoute.
À l'intérieur, nous avons une cinquantaine de pythons qui sont gardés.
A ciki akwai
Je vais sortir un python, vous allez le voir. Et après, nous allons déchausser si vous voulez entrer à l'intérieur.
A ciki akwai shi macizan sama da 50 a ciki. Amma zai shiga yanzu ya fito mana da guda. Amma wanda ke so Amma dole ya cire takalmi sannan ya shiga ciki. Mu dai muna nan ba mu cire takalmi. To ga macijiya an fito da ita.
Wannan maciji ne ba na roba ba ne?
A'a, maciji ne sosai, ainihin maciji ne.
Le python change de peau. Il change de peau deux fois par mois.
Wai a wata tana canza fata jikinta sau biyu.
On utilise la peau pour les bains de purification, de protection.
Suna amfani da fatan saboda tsarkake mutane da shi.
Vous avez les petits trous perforés, c'est ce qui montre les 2 fois 5 pour les adeptes 3 mois après la naissance.
To yana da wayansu bille, kusan bille biyu biyu, shi yasa duk mai bauta ma shi ainihin macijin ka gansu su ma sun yi bille guda biyu biyu a fiska.
Mais totalement inoffensif, ça n'a pas de venin, ça n'a pas de dents.
Wai ba su cizo, ba su ma kowa komai.
Vous le portez, c'est une purification pour vous aussi également.
Wai wanda ya sa zai zama na zai tsarkake shi ne.
Parce que d'ailleurs, le signe de la pharmacie, c'est un serpent.
Vous dites?
Le signe de la pharmacie, c'est un serpent.
Ok, mun gan cewa alaman farmasaidaliya ne, wai shi ke nuna cewa afiya ne, lafiya ne.
Quand vous prenez les Saintes Écritures, il y a eu le serpent qui est répété, que ce soit dans l'Ancien ou dans le Nouveau Testament, qui a permis de sauver les Israélites qui ont été guéris.
Suna gani cewa tana da amfani sosai wurin taimaka ma jama'a, bai cutar da mutane.
C'est le python qui est protecteur, qui est guérisseur, parce que d'abord, c'est naturel. Donc la pharmacie, d'abord, elle est naturelle d'abord avant de pouvoir être une science.
Wai abu ne da yake tabi'i ne, yasa yana iya kare mutane.
C'est pareil aussi également pour tout simplement la médecine traditionnelle avant de pouvoir être une médecine moderne.
Wai za a iya yi amfani da shi don waraka.
Donc tout part de la nature tout simplement avant d'être une science.
Abu ne tabi'i kawai.
To jama'a, idan kuna tare da mu, wannan bawan Allah da yake ga maciji na a hannunsa ba fa na roba ba ne, na gaskiya ne. Shi wannan macijin a matsayin Allah ne, a matsayin wato abun mamaki, kaga baya cizo. Kaga ga wani ma an rataya masa, amma ni dai ba zan yadda a saka mu wannan macijin a jikina ba. A'a, bai zai yi ba. A'a, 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 ku banni haka, an baka ba za a tashi yanzu. Ku banni dai ne bayani na kawai. A'a, ba komai. To kun ga yanzu wannan macijin wai bauta masa suke, wai kuma kaga baya cizo a haka, duk abin da zai yi ba zai yi musu komai ba. To ni abin da nake so na tambaya a nan shine, shin wannan macijin shi baya cin abinci ne? Ka tambaye shi. A'a, to ya za a yi a wata sau ɗaya zai ci abinci? A tambaye shi, suna zuba musu abinci ko ba sa ba su abinci? Kuma ya maga ya bamban da sauran macizai, ba yi da wutsiya dogo sosai haka.
Il demande que
Kuma duk girman su ɗaya ko akwai wanda ya fi wannan girma?
Akwai wanda ya fi wannan.
Eh, ka ba shi amsa.
Que, bon, vous avez dit tantôt que ils sortent une fois par mois. Donc ça veut dire que c'est une seule fois par mois qu'ils mangent ou bien en dehors de ça, vous les emportez?
C'est une seule fois par mois ils mangent parce que c'est des prédateurs et ils ont une digestion lente. Ils étranglent, ils avalent. Donc ça prend du temps avant de se décomposer, de se digérer.
Wai su ɗaya kawai suke ci abinci, domin idan suka ci abincin su ɗayan nan, to ba su saurin fitar da abincin, ya iya kai wata kafin su zo su yi
To abincin na ainihin mu ba mu ga abinci ba, menene abincin su?
Idan suka fita wai suna cin beraye irin dai abu haka.
To in sun fita ina suke zuwa?
Suna zuwa cikin daji.
Kuma da kansu suke tafiya?
Eh, da kansu suke tafiya. Wai idan sun kare suka buɗe ƙofa za su fita su yawata su je can cikin daji sai so su, amma ba mai taɓa su, ba mai taɓa su.
A'a, ba zan sa ba.
Normalement, avant de porter le python, on devait se purifier avec de l'hysope.
Ah, d'accord.
Ce qu'on appelle Fatima.
Oui, Fatima.
To, jama'a, ga dai dan uwa Malam Ikirma ya shahada an rataya mai maciji, ni dai ba zan yadda ba. Kawai dai dan mutane su tabbatar cewa baya cizo, baya cizo, amma ba mu yadda da su ba, mu imani da su ba. Waɗannan mutane sai dai mu musu addu'a, sai dai mu musu addu'a Allah tabaraka ta'ala ya shirye da su. Amma dai wannan ko a mafarki wannan mutum ya ga wannan macijin a jikinsa, ai kaga akwai haɗari ƙwarai da gaske. So muna fatan Allah, muna gode maka. Kullum abin da nake faɗa wa mutane shine Wallahi musulmi ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Mu gode wa Allah tabaraka ta'ala da ya ba mu musulunci, ya zama Allah shi shi kaɗai muke bauta, wahdahu la sharika lahu. Amma yau ga ɗan adam mutum irin ka yana bauta wa maciji, kuma sun yi ƙudiri akan abubuwa da yawa. Yanzu wannan macijin a wata sau ɗaya yake cin abinci, sau ɗaya yake sha, kuma da kansa suke sakinsa ya fita ya je gari ya ciyo abinci, ya shawo abin sha. So muna fatan Allah ya ganar da su addinin musulunci. Kuma malam, akwai aiki a gaban ku. Yanzu mu dai a Najeriya muke, amma akwai buƙatar a zo a musu da'awa mutanen nan. Gaskiya yanzu mutanen gari ne suke zuwa su bauta wannan macijan. Mutum ya roƙi maciji, ba zai roƙi Allah ba. Kuma abin mamaki, ya roƙi abin da yake mai buƙata ne, shi kansa yana buƙatar taimako, a taimaka masa, amma kuma bai yadda ya bauta Allah ba. Yanzu su waɗannan mutanen, malam, su sun yadda akwai wani Allah, ko sun yadda akwai Allah amma suna haɗawa ne da wannan, ko kawai shi macijin kawai suka yadda da shi?
Il pose la question à savoir, est-ce que vous croyez qu'il y a un autre Dieu en dehors de ce?
C'est une créature divine.
Eh, to sai dai masu hoton
Tant que nous l'avons adopté dans la nature, c'est une créature divine, donc nous croyons en Dieu. C'est pas vous dire que nous sommes des ignorants ni des aberrants, mais nous reconnaissons la place et la valeur de l'être divin. La belle preuve, quand vous remarquez les sacrifices qui sont faits lorsque le sang est versé, c'est pour implorer l'univers. Lorsque vous parlez de l'eau, l'air, le feu et la terre, c'est le créateur divin qui l'a imposé. C'est pas nous qui avons initié. Et donc c'est le vaudou qui fait partie intégrante de cette créature divine tout simplement. C'est notre manière à nous de rentrer en contact avec le divin.
Yana faɗa cewa a taƙaice sun yarda cewa akwai wani Allah, amma wanga wasita ne tsakaninsu da Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Il faut savoir le vaudou.
To Allah, li yuqarribuna ila Allah zulfa. Haka dai, wato ina ganin dan mutane su shaida su tabbatar za ku iya shiga, ni dai ba zan shiga ba.
Ils pondent des œufs dans les maisons.
A ai ba ku gano macizan ba.
Période de pluie, les œufs
Eh, ana iya zuwa a gansu.
Eh, suna ciki yayi. Shiga ka shiga ka shiga ka ce.
Kwarai kuwa suna
Shiga.
Ya ba su dama su je su shiga.
Eh, sun shiga. An ce
Eh, malam, sai ka je kai musu
Ils peuvent rentrer dedans.
A ka'idan su, amma dai kun cire takalma.
Malam, ka shiga kamar sharhi, ai da'awa ne. Eh, da'awa ne ai mutane.
Vaudou, ça ne fait pas de mal.
Eh, ku je kawai.
Ça voudra dire être à l'aise, être relax, soit paisible. Le mot doux, ça voudra dire rechercher.
Me yake cewa kenan?
Se mettre à l'aise, savoir puiser de manière gracieuse ce que la nature nous a offert tout simplement. C'est une spiritualité qui est totalement différente du fétichisme, de la sorcellerie, de la magie noire, de l'envoûtement et des films hollywoodiens avec les poupées ou les jamettes. Nous sommes dans une spiritualité purement africaine et qui est propre au Bénin tout simplement. C'est les arbres, c'est les calebasses, c'est la nature, c'est l'écologie.
Allah ya mana afuwa.
Wai vodun da ake faɗa shine ainihin abin da suke bauta ma, cewa kama babu ba ne mai cutarwa. Idan muka gani duɗin da ya zo a ƙarshen voodoo ɗin, yana nuna abu ne mai sauƙi mara cutarwa. Yasa kawai abu ne tabi'i wanda yake yana kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Muna fatan Allah shiryar da su, Allah ya ganar da
Amin, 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 amin. Il dit qu'on peut rentrer dedans, filmer.
Il faut enlever les chaussures d'abord.
Ka'idan su wai za ku cire takalma.
Ok, wai to shikenan, tun da malam ya masa ne na farko kenan. Wai shi a cire. Masha Allah, masha Allah. To gashi na kuna kallo kai tsaye. Ok. Kun gani nan ruwan da suke kan sha kenan. Wai a nan duk wanda ke so in ya shigo ya iya roki abin da yake so.
Ils sont ensemble comme ça, c'est le moment où ils s'accouplent, comme vous avez demandé tout à l'heure.
Ok. A yanda kuka gansu a haɗe ɗin nan, a lokacin da suke iya saduwa da juna kenan, ai so su hayayyafa da sauransu. Kun gani ga sunan can sama. Kun gansu. Ga suna kuna gani macizan, akwai manya-manya, akwai ƙanana cikinsu. Ga sunan kasa kuna gani. Ga su can. Il fait sombre, hein?
Oui, quand il commence par se faire tard, faire très vite.
D'accord. Ouais, mon putain.
Vous voyez, il y en a derrière là aussi.
C'est eux-mêmes qui vont là-bas.
Ok.
Après, ils vont dans l'eau, ils ressortent aussi.
D'accord. To gashi na dai kun gani ɗakin su kenan muka shigo, kuma mun gangan su suna tare. Yanzu muna fitowa kenan daga ɗakin. Suna nan da yawa.
To, ina zuwa. To, abun albishir da nake so na 'yan uwa musulmi, yanzu 'yan uwa mazauna wannan wuri nake ba su shawara, na ce to fa gaskiya ba a kan mu kaɗai ba, a kansu kaɗai ba, mu ma da muke waje, Najeriya, Nijar, Chad, Kamaru, da dukkan ƙasar Afirka gaba ɗaya, hakkinmu ne mu zo mu yi da'awa wa mutanen nan, mu mai da su fa su bauta Allah. Wannan fa ba wai abun kallo ne a yi mamaki a wannan ba, a'a, yaya matasa, yanzu muna kira ne ga matasanmu, yaya ya kamata su yi shiri na shigowa ƙasar Benin su zo su isar da kalmar la ilaha illallah. Musulmin ƙasar Benin suna buƙatar taimako, musulmin ƙasar Benin suna da rauni, musulmin ƙasar Benin suna buƙatar malamai su shigo cikinsu su faɗakar da su addini. Yanzu abin da nake gaya wa dokta da liman, na ce aiki ne a gare ku, ku tabbatar daga nan zuwa wasu shekaru an rushe wannan wuri, an mai da shi masallacin Juma'a. Da a wanda za ku yi kenan da ikon Allah, aiki ne akan ku gaba ɗayan ku, ku yi ta da'awa. Waɗannan wallahi abun tausayi ne, abun tausayi ne wallahi. Mutumin da zai zo a yau, malam, akwai Ƙur'ani, akwai sunna, akwai intanet, akwai malamai, akwai da'awa, amma har yanzu a cikinmu akwai masu bautan maciji, akwai masu bautar itace. Musulmi muna kwance muna gina gidaje, attajiranmu suna yawo a duniya, suna buɗe ido, ana tara arziki da dukiya, amma an bar musulunci yana cikin halin ƙaƙanikayi. Wallahi Allah bai zai ƙyale mu ba. Don haka malam, ku dage, ku yi da'awa, ku karantar da mutane. Waɗannan mutanen ko da ba ku iya kamo su kuka kawo su musulunci ba, 'ya'yansu za ku fara ta hanyar buɗe makarantu, ta hanyar jan 'ya'yansu ƙanana da jikokinsu, a wayi gari su da kansu, yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar, su zo da kansu su rushe wannan guri. Muna fatan nan da shekaru Allah bai ɗauki ranmu ba, ku kira mu ku mana albishir, ku ce malam, wannan gida na bautar gumaka da bautar macizai, Allah ya sa mun juyar da shi masallacin Juma'a, mu mai da shi wani Islamic center. Lalle dakta, akwai aiki a gaban ku, kuma wallahi mun tausaya muku. Kuma duk malami da yake Najeriya yake da'awa, wallahi kowane musulmi idan ya ji wannan zai tausaya muku. Kuna da aiki babba a gaban ku. Wato ban so in ce kuna da aiki, saboda ni ma din a matsayina na musulmi aikin yana kaina. Dan sahabbai sun fita sun yi yawo, su ba su da jirgin sama, su ba su da wannan, ba su da mota. Mu muna da jirgi, muna da mota. Ni yanzu da jirgi na zo nan gurin, da mota a cikin AC na zo nan gurin, amma yanzu gashi sai ne shekaru ban zo nan gurin na yi da'awa ba. Wallahi na ji bakin ciki ƙwarai da gaske. Wallahi akwai aiki a kanmu. Duk mutumin da Allah ya sanar da shi Allah, ya san addini, ya san musulunci, wallahi bacci bai kama mu almajirai masu karatu. Wallahi dole mu fita mu yaɗa musulunci. Musulmi na Najeriya, musamman ni a Najeriya nake, da malamai masu da'awa, wallahi ya kamata mu fito mu yaɗa kalmar Allah. Wallahi ana bin mu bashi, ana bin mu bashi, ana bin mu bashi. Yau ga 'yan uwanmu suna magana da yaran mu, suna fahimtar mu, muna fahimtar su. Yau gashi suna rayuwa a wuraren da yake ana shirka ƙarara. Muna nan muna kwance muna ta alfahari da jajayen motoci da jajayen mata da manya-manyan gidaje da alfaharin tara dukiya da alfaharin fita ƙasashen waje. Ga musulunci yana cikin wahala. Yanzu wannan ka duba yana mana bayani, hankalinsa a kwance, ya yadda shi fa abin da yake kai daidai ne. Yanzu fa hakkinmu ne mu mu yi ƙoƙari mu dawo da shi daidai fa. Wallahi tausayinsa nake ji, abun tausayi ne, kuma da tausayin yan uwana musulmi da Allah ya ba su dama suka yi sakaci, suka yi wasa da wani addini, da kuma tausayin yan uwanmu masu hali, masu kuɗi da ba su sponsorin da'awa, su yi sponsorin, su ɗauki nauyin da'awa, a isar da kalmar Allah, a isar da kalmar musulunci. Yau ga wani guri gashi nan sun ƙayata, sun kashe masu kuɗi, suna bautar wani Allah. Allah yana kallo, ya ba su ruwan sha, ya ba su abinci, amma su ce maciji ne ya ba su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So muna kira ga yan uwan musulmi mu yi ƙoƙari mu ɗauki izina akan wannan. Wannan wuri ɗaya ne, na gaya muku akwai abubuwa da ake na barna da sabon Allah bila adadin, suna nan a ƙasashen nan na Afirka. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu koma ga Allah, mu bauta Allah shi shi kaɗai, mu nemi taimakon Allah. Mun yi imani da Allah, radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan nabiyya. Yan uwa musulmi masu kallon mu, mun kawo muku wannan ne ba wai dan wani abu ba, a'a, dan mu isar da kalmar la ilaha illallah, mu isar da kalma ta da'awa, kuma mu gaya wa 'yan uwanmu ni'imar da muke ciki na musulunci, mu gode wa Allah. Kango yanzu waɗannan mutane ba san Allah ba, ba san Qur'ani ba, ba san hadisi ba. Da haka daga nan ya kamata mu gane cewa lalle Allah ya mana komai. To ya kamata mu yi wa Ubangiji kuma sakayya ta hanyar mu bi shi masa da'a.
Kuma abu na biyu shine mu yi addu'a wa 'yan uwan musulmi suke ƙasar Benin, ga waɗannan bayan Allah malamai su ne masu da'awa a wannan wuri, da sauran ɗan uwa Malam Imam Kabir da sauransu, duk mun baro su a Kwatano, suna cikin wannan gwagwarmaya. A kawo musu ziyara, duk malamin da ya samu dama ya kawo musu ziyara, a zo a duba yanayin su, a karfafe su, a yi waɗannan mutane da'awa, a karantar da su kalmar la ilaha illallah. Muna fatan Allah ya karfafe mu, Allah ya karfafe ku gaba ɗaya. Kuma waɗannan mutane Allah ya sa su gane musulunci. Allah mun gode maka da kabar musulmi, Allah mun gode maka da kabar musulmi, Allah mun gode maka kuma kashe muna musulmi, ka raya mu akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.